Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila, ƙasashen Gulf da Iran a karo na 97, a karo na 97. A wannan karan za mu tattauna game da fafata tsakanin Saudiya da dakarun Yaman Houthi, inda za mu ji cewa Houthi sun kai hari a cikin Saudiya a filin jirgin saman Najran. Kamar da za mu yi tsokaci game da wato cacan baka tsakanin Amurka da Iran game da mashigar Hormuz. Shin an kusan cimma yarjejeniya a mashigar Hormuz, sabuwar yarjejeniya wacce za ta kawo ƙarshen wannan yaƙi, ko a'a ba haka bane ba? Wannan wata gaba ce da ake takon gaba kwan baya a kai. To sai dai zaka ji wasu abubuwan kamar sun maimaice ne, yayin da wani abun kuma zaka ji sabon abu ne. Duka da waɗannan su ne muhimman abubuwan da mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Dawowar hare-hare tsakanin Saudiya da dakarun Yaman ya haifar da damuwa, kasancewar ɓangarorin guda biyu, ɓangaren Sana'a da Saudiya, bayan fafata da suka ɗau shekaru kusan 7 ko sama da haka suna yi a tsakaninsu tun bayan da Houthi suka yi wato ƙwace iko da Sana'a a shekara ta 2014. Saudiya ta jagoranci ƙasashen Laraba suka kutse shekara ta 2015, kamar da muka faɗi a baya, suka yi yunƙurin wato kifar da Houthi tare da mayar da gwamnati ta haɗe a ƙarƙashin gwamnatin Yaman, wanda hakan ya bayi ga asarar rayuka, asarar dukiyoyi, har zuwa shekara ta 2022 har ta kai ga an yi sulhu, an samu wato an cima yarjejeniya, kuma ƙarshe dai aka dakatar da yaƙin ba tare da wato an kuma ba tare da cewa ba a jaddada ita wannan yarjejeniya ba. Mun riga mun yi magana akan wannan har zuwa shekara ta 2023 fitintunu suka taso bayan harin 7 watan Oktoba da yadda dakarun Yaman suka riƙa tsare Babul Mandab, suka riƙa hana jirage wucewa daga ciki har da na Saudiya. Saudiya ta sha yunƙurin karya wato takunkumin dakarun Yaman, ta yi ƙoƙarin hana hakan, amma kuma bata yi nasara ba. Ga wannan lokacin an sake samun tas'idi tsakanin Iran da dakarun Yaman, inda hare-hare suka munana, wanda kusan wannan wani reshi ne na yaƙin Iran kamar da muka faɗa. Kusan Amurka ce take ƙoƙarin ta faɗaɗa yaƙin don ta shigo da wasu cikin ƙasashen Gulf su faɗa cikin yaƙin. Dakarun Yaman suna daga cikin wato waɗanda Iran ta rena, ta hore su, ta kuma ba su ƙarfin makamai, kuma su ne mafi girman barazana ga gwamnatin Saudiya da muka sha faɗi, kasancewar sun iya Sana'a ta iyaka da Saudiya. Hakan ce ta sa Saudiya tana cikin fargaba, saboda ta san target ɗin Iran na ƙwace iko da wato Maka da Madina. Haka ba za su taɓa yin ga maciji ba. Hakan ce ta sa fitintunu idan suka taso tsakanin Saudiya da dakarun Yaman, Saudiya ba ta ɗaukar abin da sauƙi, ko da yake Saudiya tana da siyasa irin ta Egypt, shine siyasar kaucewa yaƙi. Duk wanda ya duba cewa Saudiya ƙasa ce mai cin gashin kanta wacce take da tarin makamai kuma kullum a cikin shiri take. Dan ni ba ga ƙasa mai wayo irin Saudiya ba, kullum a cikin shiri take. Ko da ke ga Egypt nan tare su siyasa su iri ɗaya ce. Shirin da Saudiya take yi za su ba da mamaki nan da wasu shekaru masu zuwa. Saboda sun yi lissafi, sun ga da Iran ta yi. Sun gane cewa Iran ta musu fintinkau, saboda ita Iran ba ta taɓa bacci ba, su ko sun yi bacci. A lokacin da suka shagaltu da wato tara duniya, ƙoƙarin haɓaka tattalin arziki, ƙoƙarin kasuwanci da hulɗa da tura don samun abin duniya. To a lokacin ita Iran bata fasa yin hakan ba ita ma, amma abin da tafi ba muhimmanci ba sharholiya ba ce. Abin da ta ba muhimmanci shine tanadi. To su ma sun farka suna ƙoƙarin yin tanadi, sai dai duk wani ƙoƙari da za su yi ba za su yi nasara irin wacce Iran ta yi ba. Dalili shine ita Iran bata dogara da wasu ƙasashe kaɗai ba, ta fi dogara da samuwa da kanta ƙwararru masana. Kuma ta wannan fuskar wannan abu ne da Farisawa tun kafin ma zuwan musulunci Allah musu baiwa a wannan ɓangaren. Dan wasu abubuwan da kake samu ake cewa addinin musulunci suka zo a ilimin addini aka wasu addini Iranawa ne suka samar da su. Manyan malaman addini da kake ji ana faɗi irin su Bukhari, su waye, da yawan su sun fito ne daga Iran, mafi yawan su Irana, ma'ana mutanen Farisa ne. Wato su ne mutane da Allah ya musu baiwa, suna da masana abubuwa da yawa na ilimin muka da ake cewa a musulunci aka samu, wasu daga ciki mutanen Iran ne, mutanen wannan yankin ne waɗanda suke musulmai, wanda bayan zuwan musulunci suka yi ƙarfi kuma suka fito da abubuwa. Da haka Allah ya ba su baiwa ta fuskar duniya ta san suwaye Iran ta fuskar kimiyya da fasaha, suna da tsohuwar fasaha tasu. To kaga a nan Saudiya ba ta iya haɗa kanta da Iran ta wannan fuskar ba, ko da tana da siyasar siyan makamai a duniya, amma kerawa kuma a cikin gida ba za ta iya kai Iran ba, saboda bambancin masana a cikin ƙasarta da nata. Duk da Saudiya ta riga ta shiga ilimin boko yanzu, shiga ta gaba gadi, dan yanzu Saudiya halin da take ciki yanzu, in ka ce tana fifita ilimin boko akan karatun Wato fifita ikon, me ake cewa, fifita 'ya'yanta su je su ilimin boko sama da karatun addini, ba za ka ce a'a ba. Ba ina nufin tana sokar karatun addini ba, tana darata karatun addini, tana da tsari mai kyau game da darata malamai da masu karatun addini, har tana da scholarship da ake zuwa a karatu cikin aminci a dawo. Amma 'ya'yayanta tana ba su muhimmancin wajen su je Turai, su je ko ina, duk wata ƙasa da suke da ƙwararru suna tura mutanen suna yi karatun kimiyya da fasaha, saboda sun fahimci cewa sun yi bacci a wannan ɓangaren, sai ta ƙoƙarin su tara kansu wannan. Amma ba za su tadda Iran a yanzu ba, za su ɗau shekaru kafin su kai irin Iran, domin su Iran gada suka yi tun iyaye da kakanni. Su ba a ce ba su gada ba, suna da tasu fasahar, amma dai Iran ta daban ce. Wannan duk inda ka kai da hasada, in aka zo batun ci gaba ta fuskar kimiyya da fasaha da tsohon ilimi a wannan fagen, da Iran da China sun riga sun yi fintin kauɗin da babu yadda za ka yi da su, sai dai a faɗi gaskiya kawai. Saboda haka yiwuwar Saudiya ta kai su a wannan lokacin abu ne mai matuƙar wahala. Almuhim da Saudiya tana da siyasar kaucewa yaƙi tare da yin tanadi. Duk wata fitina da za ta kula tsakanin ta da Houthi a Saudiya, musamman bayan da aka yi sulhu aka tsagaita wuta, takan koyi ta kaucewa haka. Jama'a, fitinar ta dawo, kuma Amurka ce take ƙoƙarin dawo da ita kamar yadda kake gani. A halin da ake ciki yanzu, kai tsaye bari mu tattauna game da me ya faru. Dakarun Yaman, kamar da Yahya Saree ya sanar a yau, sun kai hari filin jirgin saman Najran na Saudiya. Sun ce, kamar da faɗa, sun kai hari a guri mai muhimmanci na Saudiya, kuma harin yayi nasara. Ba wai ta sun kai hari akan wato shi filin jirgin gaba ɗaya ba ne, ba kan jiragen fararen hula, a wani guri mai muhimmanci. Ba mu san wani irin guri ne mai muhimmancin ba, ga dukkan alamu guri ne na tsaro, saboda filayen jirgi suka zama cibiyar tsaro a kowace ƙasa. Zaka samu ana amfani da dole filin jirgi haka akwai cibiyar soji, ko da na fararen hula ne, akwai wani abu na soji a cikin wannan filin jirgi. To guri mai muhimmanci wanda ga dukkan alamu gurin soji ne. Sai ya ce dalilin kai wannan hari, ya ce martani ne game da shawagin jirage marasa matuƙa da na Saudiya da aka gani a saman yankin Sa'ada da Hajja. Ya ce kuma daga yanzu abin da ya sama, dukkan wani kutse makamancin wannan da jiragen Saudiya za su yi a sararin samaniya Sana'a, to zai fuskanci mummunan martani makamancin haka, za su fuskanci kowace irin barazana da martani na barazana. Haka Amid Yahya Saree ya sanar, Brigadier General Yahya Saree, game da wato abin da ya faru na shi wannan harin, wanda wannan shine hari na biyu tun bayan da yaƙi ya dawo tsakaninsu a cikin watan Julai ɗin nan. Shine hari na biyu da suka yi a filin jirgi. Banda wannan, sun kai hari akan wato cibiyoyi na man fetur, matatun man fetur na Saudiya, wanda wannan yana nuna maka wato Iran, wannan Houthi suna da lissafi makamancin na Iran. Wato mutanen nan sun wuce duk yadda kake tunani. Sun yi wani lissafi, shine duk abin da Saudiya take yi a yanzu, babu abin da take ba kula irin tattalin arzikinta, ba abin da take tsoro ya karye irin tattalin arzikinta. Allah ka tsare tattalin arzikin Saudiya da karyewa. Saudiya tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ta kaucewa yaƙi ne saboda kiyaye tattalin arzikinta, saboda Saudiya tana cikin rafahiyya, ni'ima, kuma wannan wuri mai albarka babu abin da ya cancance shi irin ni'ima, bai cancanci yaƙi ba. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Wannan salon da suke da shi na kaucewa yaƙi, ba shakka taimakawa amincin gurin ne, kuma Allah akwai hikimar da ta sa ya kimsa musu hakan domin ƙara tabbatar da aminci a wannan waje, musamman haramin Makka da Madina, wanda Allah subhanahu wataala ya alƙawarin tsarewa. Ita kanta Saudiya din gaba ɗaya a duniya yanzu a wata ƙasa ta kai ta aminci da zaman lafiya. Da haka wannan salo nasu abu ne mai kyau. To Saudiya suna da, Houthi suna da strategy na lissafi, suna strategy da lissafi game da Saudiya mai tafi jin tsoro shine kasarar tattalin arzikinta. To sai Houthi suke kai hari a cibiyoyin tattalin arzikin, shine na ɗaya matatun man fetur ɗinta. Matatun man fetur, wanda da matatun man fetur Saudiya take takama da har take tara kuɗin da za su yi hulɗa da Amurka. Trump ya zo ya kwashi kuɗi ya tafi dan a ba su na'urorin fasahohin AI, a yi musayar wasu na'urori na tsaro da su. Banda wannan hari a filin jirgi nan kuma kasara sufuri ne. Idan an karya sufuri, an lalata tattalin arziki, kaga an haddasa maka matsala. Wannan harin dole Saudiya za ta ji tsoronsa, domin ka duba Najran tana iyaka da Sana'a ta kusa da kusa. Shi wannan filin jirgin Najran din kansa yana kan iya dab da iyakarsu da Sana'a ne. Kaga ci gaba da kai hari akan wannan filin jirgi zai sa wa Saudiya damuwa, kuma wannan barazanar saƙo ne da jewa Saudiya. Duk da yake Saudiya a wannan lokacin ta yi ɓanna mai yawan gaske a cikin Sana'a, ta yi kai hare-hare da haɗin gwiwar Amurka, abubuwa sun faru kaza da kaza. To amma a wannan karan ba martani ne Houthi suka yi game da hare-haren da aka yi ba, wannan martani ne game da shawagin jiragen leƙen asiri na Saudiya a sararin samaniyar Sana'a. Ya Allah, ka kare Saudiya daga fada cikin fitina. Ba wata ƙasa da za ta shiga mu irin Saudiya, kasancewar ta ƙasa ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cibiya ce ta addinin musulunci. Allah ka kiyaye Saudiya daga fitina. Allah ka yayyafawa wannan abin ruwan sanyi, ka kare Saudiya daga sharrin Trump, kare an giza su a ramin da za su yi abin da ba daidai ba.
Kuma ba ma so mu ce ba su daidai ba, dole mu faɗa, saboda dole a faɗi gaskiya. Muna ƙaunar Saudiya saboda yadda muke ƙaunar ƙasar mu uwa Najeriya, saboda soyayya da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tushen sa, da soyayya da muke wa addinin mu da tushen addinin. Ala ayyi halin, wannan shine abin da ya faru tsakanin dakarun Yaman da gwamnatin Saudiya. A yanzu ba su yi wani martani ba, to amma da wannan ya riga ya bayyana. Amma game da mashigar Hormuz, koma batun Iran. A yau ɗin nan rahotanni sun fito daga sakataren kuɗi na Scott Bessent na Amurka, sakataren baitulmalin Amurka mai suna Scott Bessent ya faɗi cewa ana dab da cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran. Ana dab da dab da a cimma yarjejeniya, ya ce cikin awanni 24 za a cimma yarjejeniya, kuma Iran ta yadda a yi tattaunawa ne sakamakon barazanar Amurka. Ma'ana Amurka ta tarsasa Iran gurfana a teburin tattaunawa game da mashigar Hormuz. To sai dai mahukunta na Iran sun musanta wannan magana, sun ce tsagwaron ƙarya ce. A cewar su, Iran tana kan matsayarta ta baya ko ba za ta canza ra'ayinta ba. Babu wata tattaunawa yanzu ta kai tsaye tsakaninta da Amurka, ko ba za a tattauna ba. Ya ce sai dai idan sun ce sai dai idan Amurka za ta koma kan tsohuwar yarjejeniyar da ake a baya, ita ce yarjejeniyar wato buɗe cire takunkumin man fetur ga Iran, a ƙyale Iran ta sayar da man fetur ɗinta inda take so, a cire mata takunkumi wanda da Amurka ta jinye ta ce ta dawo da shi, sai kuma sakan mata daskararrun kuɗinta da ke ƙasashen Turai, musamman Amurka. Idan Amurka ba ta wannan ba, babu maganar tattaunawa. Iran tana kan bakanta. Trump ya yi barazanar zai kai hari mai muni wanda ba a taɓa gani ba tun bayan yaƙin duniya na ɗaya, na biyu, ba a taɓa ganin irinsa ba. To kuma sai gashi ya dakata, ya ce Saudiya ce ta bashi haƙuri da Qatar da Iraki da ina ne, har da ita Iran ɗin. Irana sun musanta, sun faɗi maganar da suke nuni da cewa ba su ba da wani haƙuri ba, cewa yanzu an tirsasa musu, barazanar su ta yi tasiri har gashi ana tattaunawa. Iran ta ce ba wata tattaunawa ta kai tsaye. Wannan ya nuna cewa Amurka tana so ta amfani da farfaganda wajen tsirga cikin Iran, ta nuna duniya Iran ta mata biyayya, amma Iran ɗin ta ƙi yarda. Ku gane cewa a siyasar duniya akwai munafici, akwai ƙarya, akwai yaƙin baka. To wannan psychological warfare ɗin suna amfani da shi matuƙa wajen karya lagon wanda suke so su karya. Wanda ya gane takun su ya tsira, wanda bai gane takun su ba ya ki tsira. Sai dai duk wanda ya gane lissafin su din kuma sai in ya isa. Wanda bai isa ba, in ya gane lissafin za su ce zai matsa, za su iya take shi. Kuma ita Iran din ba za ta taku ne cikin sauƙi ba, shi yasa bayan da za su yi in sun yi barazanar da ƙarshe sai ga sun koma abu. Shi yasa wannan abin da shi sakataren kuɗi na Amurka yayi daidai yake da abin da Trump yayi. Trump ya ji kunya irin waɗannan abin da yake na kon gaba kon ba, taraju'at da ake samu na Trump, ya zo ya ce zami kaza, ya dawo ya janye, zami kaza, ya dawo ya janye, mun yi alƙawarin nan da kaza, an ba mu haƙuri mun fasa, Allah ya albarkaci Iran, Allah ya albarkaci Isra'ila, kamar da yake faɗi, kowa ya tafi ayyukansa. Yana nuna ƙarshen faɗo da Trump ya a wannan yaƙin, amma girman kai ya sa so yake dole dole sai an ci irin cikin suna so yake fitar girma. Kamar da muka faɗa, Trump mutuncinsa bai taɓa zubewa ba irin wannan lokacin. Ita kanta Iran ɗin ƙara raina shi take yi, domin duk mutum wanda kake wa barazana yau da gobe yana ƙara gane lagonka. Ka yi barazanar baka zartar ba, gobe ka yi baka zartar ba, ƙarshe ka yi barazanar ka zo zartarwa ɗin, ka duka ya zami, ka faɗi ƙasa wanwar, sai ka ce sai na kama ka, bayan ko baka iya kama shin ba. Ka taso kuka gwabza, kuka yi karo kai da shi, kuka yi jina jina, ƙarshe ɗebe kai lafta da ƙasa, ka ƙara cewa in na kama ka sai ka ji ba daɗi. Da Allah ba zancen banza ba ne, reni ne zai shigo ciki kawai. Zai fahimci cewa fankamar banza kake yi. Dole ita ce fahimtar da Iran cewa Amurka a yanzu, amma Amurka ɗin ta ƙi yadda. Dole Donald Trump so yake siya ya fita girma. Hakikanin gaskiya, Donald Trump ya riga zama da mutuncinsa a wajen Amurkawa, ya riga ya ba wa 'yan Republican matsala, ya ba wa 'yan Republican matsala a zaɓe wanda zai zo a Nuwamba. Dole dole da wahala ga 'yan Republican ba su sha ƙasa ba, domin duniya tana sa ido tana gani. Ko Amurka wani abu bai same ta ba, sai zubewar mutuncin Amurka a idon duniya dalilin yaƙin Iran da abun kunyar da aka yi a Gaza na kisan kiyashi ya isa ya sa Amurka su haɗa ƙarfi da ƙarfe su nesanta gwamnatin Amurka daga irin su Donald Trump. Haka duk wannan fankamar da ake da kifa ɗin ƙara zuban musu da kima yake. Da haka Iran ta ce tana nan kan bakanta, babu wani abu da zai sauya ra'ayinta sai dai in Amurka za ta koma kan tsarinta, wanda wannan tsarin shine me? Lallai lallai ne a sakan mata kuɗaɗenta, lallai lallai ne a dawo mata da a janye takunkuma da wato lokacin za ta yi dafa tattauna. Wannan fa ku gane wani salo ne na siyasa fa Iran ta ɗauko. Yanzu ba maganar a cikin wato Iran tana da basirar masifa, wato sanya sharaɗi a wajen tattaunawa kafin tattaunawa ɗin yana rage yawan zangon buƙatun abokin tattaunawa a cikin tattaunawa. Kun fahimce ni? Yanzu inda Iran ta bar waɗannan sharaɗan na sakin wato kuɗaɗenta da janye mata takunkumi kawai ta yadda a tattauna kai tsaye, to a cikin tattaunawar za ta buƙaci bijiro da wannan a cikin buƙatunta, wanda Amurka za ta zaɓo su ta ƙin wasu. Amma ɗauko waɗannan muhimman abubuwan ta sa su a wajen tattauna, su ne sharaɗin zaman, ba ma ta yadda a sake tattauna ba sai an yi Zai rage mata zangon matsalolin da aka kakuwa mata. In an janye takunkumi, an ainihin saka mata kuɗaɗenta, to yanzu kuma a zo a tattauna. To akan me za a tattauna? An daina maganar takunkumi, an daina maganar kuɗaɗenta, yanzu da a tattauna akan ikonta a mashigar Hormuz, shirye-shiryenta na nukiliya. Amma in bata sanya waɗannan sharuɗan ba, za a shiga, kaga abubuwan sun zama guda huɗu kenan, banda wasu abubuwan da duk suna cikin ƙarƙashin abun. Da haka wannan ita ce siyasar Iran a yanzu. Wannan ita shine salon da ta ɗauko na nunawa Amurka wato iyakarta. Mun riga mun faɗi sharɗan da ta saka akan yarjejeniya a cikin ruwa, wanda ko da an yadda an tattauna wannan yarjejeniya, Iran ba ta yadda ta janye ba, tana kan bakanta sai an biya ta haraji, dole sai ta binciki jirage, kuma dole za su bi ta hanyar da ta yadda ne, dan kada ma Amurka ta riƙa shigo mata da makamai. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Duka waɗannan abubuwa idan muka tattaro su, za mu ga cewa ko da akwai wani abu da yake kun gaba kun baya, amma akwai ci gaba. Wani ci gaba ne? Turjiya ce ake tsakanin Amurka da Iran. Iran tana turo Amurka, Iran, Amurka tana turo Iran, haka suke tafiya. Amma ga wanda yake da hankali zai fahimci cewa idan an turo Iran ta tura Amurka, sai Amurka ta ja da taku biyu. Idan Amurka ta turo Iran ta ja da taku ɗaya, in ta sake tura Amurka sai ta ja da taku uku. Kamar ka ce Iran tana dab da matsantawa Amurka fita daga ƙasashen Gulf, ta kwashe kayanta ta fice da ƙasashen Gulf. Shi yasa Trump ya ce akwai yiwuwar za su rage sojojin Amurka a wasu yankuna da suka hada da Iraki da Kuwait saboda barazanar har-haren Iran. In ya sun faɗa Iraki da Kuwait, akwai yiwuwar za su janye ma daga sauran ƙasashen. Kaga wannan yana lissafin cewa ko da ana ta abu maimaita abubuwa, to amma dai Amurka ke faɗuwa ba Iran ba. Ba wai dan mun fa san Iran ba, sai dan gaskiya ce take hukunta hakan. Amurka ta so ko ta ki, ta riga ta faɗi ƙasa wanwar. Amurkawa ya rage nasu su nema kansu sauyi ko su ƙyale Donald Trump ya ci gaba da jefa tattalin arzikin ƙasar su da mutuncin ƙasar su a cikin garari. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.